To, tare da sallama masu kallo da sauraron tashar Fara'a TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana, amma da farko ga muhimman kanunsu. Sarauniyar kyau ta Najeriya ta ba da labarin matsalar da ta fuskanta kan sanya hijabi. Guguwar Eunice ta yi mummunar ɓarna a Turai. Harin kunar bakin wake ya kashe aƙalla mutum 10 a Somalia. Joe Biden ya ce Putin ne ke son mamaye Ukraine.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Musulma 'yar asalin jihar Kano Shatu Garko, wadda ta zama sarauniyar kyauta ta ƙasar Najeriya baki ɗaya, ta bayyana wata babbar matsala da ta fuskanta a sakamakon saka hijabi. Shatu Garko dai ita ce musulma 'yar jihar Kano ta farko da ta shiga gasar kyauta Najeriya kuma ta yi nasarar zuwa ta ɗaya, lamarin da ya sa ta samu manyan kyautuka da maƙudan kuɗaɗe. Sarauniyar ta bayyana cewa ta shiga matsalar ne saboda kasancewar ta musulma mai saka hijabi. Shatu budurwa ce 'yar shekara 18, ta shiga gasar ne a karo na 44, inda ta yi nasarar doke abokan gwabzawarta su 18, inda ta bayyana haka a wata hirarta da jaridar Punch. Sarauniyar ta ce a farkon lamarin ta sha matuƙar wahala saboda hijabi da take sakawa, inda ta ce manyan kamfanoni da dama sun ƙi yarda su yi aiki da ita wato a dalilin hijabi. Hakan ne kuma yasa ake ta gaya mata cewa dole sai ta daina saka hijabi inda tana so ta samu ɗaukaka a harkar da take yi ta tallan kayan ƙawa, wato modeling. Shatu ta ba da labarin cewa a shekarar farko da ta fara tallan kayan ƙawa ta sha ƙalubale. A cewar Shatu, zaman kaɗaici a cikin gida a lokacin annobar corona shine yasa ta fara sha'awar shiga harkar tallan kayan ƙawa saboda ba ta son zaman kaɗaici a rayuwarta. Akalla mutane tara suka mutu a lokacin da mummunar guguwar Eunice ta yi ɓarna a arewacin Turai. An ba da rahoton mutuwar wato mutane a ƙasashen Netherlands da Belgium da Birtaniya da kuma Ireland. Yawancinsu kuma sun mutu ne a hanyar wato ta hanyar faɗowar bishiyoyi. Guguwar da ke gudun kusan kilomita 200 a cikin sa'a da iska mai ƙarfi ta shafi Birtaniya zuwa Faransa da Denmark. Masu inshora sun yi hasashen cewa guguwar ta haifar da hasarar kusan wato rabin dala biliyan a Birtaniya kaɗai. 'Yan sanda a Somalia sun bayyana cewa aƙalla mutum 10 suka rasu a wani harin kunar bakin wake a garin wato Beledweyne da ke yankin tsakiyar ƙasar. Ƙungiyar da ke kirarin jihadi ta Al-Shabab ta ɗauki wato nauyin kai harin, inda ta ce ta hari wani gidan abinci wanda ya yi wato suna sakamakon wato jami'ai da 'yan siyasar ƙasar na yawan zuwa wurin. Mazauna kusa da wurin da lamarin ya faru sun bayyana cewa wurin ya lalace, kuma ɗaya daga cikin waɗanda wato suka rasu akwai ɗan takara da ake neman wato da ke neman kujera a majalisa a zaɓen ƙasar da ke gudana a daidai lokacin da ake wato zaɓe a ƙasar. Al-Shabab tana ci gaba da zafafa hare-hare, inda suka tayar da bam sau biyu cikin mako 2 da suka gabata. To a ƙarshe, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya shaida wato ya shaida cewa tabbas shugaba Vladimir Putin ne ya ba da umarnin Rasha ta mamaye Ukraine, inda ya ce gwamnatinsa ta samu bayanan sirri da suka tabbatar da hakan. A wani jawabi da ya yi daga fadar White House, shugaban wato shugaba Biden ya ce har yanzu za a iya magance wannan matsalar ta hanyar diplomasiya. Ana ganin wannan matsayin wato wannan na a matsayin kakkausar jan kunne da Joe Biden ya yi kan Wato aniyar Rasha a Ukraine. Kazalika Biden ya ce bayan haufin tabbas, wato baya da haufin tabbas, shugaba Putin ya gama yanke shawarar abin da za a yi. Sai dai Rasha ta musanta zargin da ake mata na ƙoƙarin mamaye Ukraine. To sai mu ce Allah kyauta. Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa mu kasance lafiya, sai an ku.